إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari na Ho a jamhuriyar Ghana, a wannan fili na zangon Ho a wannan ƙasa dai ta Ghana, kuma a garin Ho, barkanmu da yammaci, sannunku da zuwa wannan taron babban wa'azi da ya haɗa maza da mata da yara da ƙanana da dattawa da masu shekaru da jami'an tsaro da wakilan gwamnati da 'yan siyasa da malaman addini. Kowa ma dai na gan shi a nan gurin duka. Ina muku lale maraba, sannunku da zuwa. Allah ya albarka cikin wannan zama, Allah kuma ya sa alheri cikin abin da za mu tattauna. Akwai Zabarmawa, akwai Kwatakwalawa, akwai Fulanawa, Matgam, Matgam, Matarango, bandiraɓe Fulɓe, mi yetti Allah, mi yetti annabijo Allah, mi yi'i on, on ngari waazu, Allah hokku jam, Allah windu baraji. On hokki taimako, mi yi'i on, on fuu moɗon on wari, on dokki Allah, on dokki annabijo, Allah windu baraji, Allah hokku jam, Allah hokku juutal balɗe. Na zo da na shigo gari, sai na ga wani wuri, sai na ga yara da 'yan mata da samari, sai na ga ana ta rawa ana taka. Ha, sai na ce to shi wannan gari na Ho daman abin da za a tarbe mu da shi kenan. Sai wani a mota ya ce, "Malam, ai 'yan uwanka ne Fulani suke ɗan shaƙatawa yau, suna ɗan bikinsu." Abin mamaki, ana cikin karatun nan ana karɓar taimako, sai gashi su ne waɗannan Fulani da na ga suna rawa suna jijjigewa da 'yan matansu, sai gashi sun zo su ma suna ba da taimako fi sabilillahi. Da Allah bai kamata musu Fulatancin minti ɗaya ba? Ai sun yi ƙoƙari, Allah musu albarka. Kaga yanzu sun gama rawansu kuma ga su nan muna zazzaune suna jin wa'azi. Allah ya sa albarka, Allah kuma ya yi mana afuwa, ya yafe mana kurakuranmu. Na'am, malamai sun yi wa'azi, sun tattauna akan abubuwa da yawa. Ba ni da abin da zan ce musu sai dai addu'a. Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa kun ji abin da aka gaya muku, kuma Allah ya sa ku koma da babban tsaraba. Abin da zan rufe da shi a taƙaice shine, ya ku yan uwana musulmi mutanen garin Ho a ƙasar Ghana, ku gode wa Allah saboda dalilai kamar haka da zan faɗa akan ni'imomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana. Ni'imar farko da Allah ya yi wa ɗan Adam shine da ya bari ya zama musulmi. Duk abin da ka samu a duniya, mulki ne, sarauta ne, kuɗi ne, wadata ne, matsayi ne, lafiya, ko me ka samu, idan babu musulunci a cikin abin da ka samu, to kai asara. Babban rabo ga mutum shine ya zama musulmi. In dai kana sallah, ko ina aka je aka dawo, duk tsiya dai, ko yaya dai, in dai kana sallah, kuma Allah ya sa ka mutu da kalmar shahada ɗin, kana sallah, ka yi imani da ita, komin laifinka, komin sabonka, wata rana dai, ko ba daɗe ko ba jima dai, sai ka shiga aljanna.
Idan ka ga baka shiga aljanna ba, ka mutu kana mushriki. In ka ga baka shiga aljanna ba, ka mutu kana kafiri. To shi yasa ɗan adam akwai mumini mai imani, akwai fasiki, akwai musulmi wanda matsayinsa bai kai na mumini ba, akwai fasiki musulmi ne amma mai saƙo da yawa. Duka waɗannan ana kyautata zaton za su samu rahamar Ubangiji nan gaba. Kaga malam, ko in baka lasfika ne? Ba abin da ya fi ni'ima irin ka zama mai sallah. Duk wanda yake sallah a yi masa albishir ya samu babban rabo. Muna kira ga wanda ba sa sallah, ku zo ku yi sallah, ku yi kalmar shahada, ku yi la ilaha illallah. Wallahi a hotuna an sha nuna mana tsuntsu, kaga tsuntsu dabba ne, sai kaga alamar yana sallah. An nuna mana hoton bishiya ta dunkuya kamar tana sallah, saboda Allah ya yarda da sallah. Babu rabo da ya wuce mutum musulmi yana sallah, ya zama musulmin ƙwarai ta hanyar furta kalmar shahada. Duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wannan ya zama musulmi. Ko ƙungiyar ku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Ko garin ku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Ko yaren ku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Ko ƙasar ku ba ɗaya ba ne, musulmi ne. Menene yake shigo da mutum cikin Islam? Shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya zama mai sallah. Annabawan Allah gaba ɗaya musulmi ne, ba wani annabi wanda ba musulmi ba. Kenan addinin musulunci shine addinin da Allah yake so a yi. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini amintacce, addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci, ta hanyar furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da aka babban baiwa ga musulmi idan ya wayi gari yana sallah, yana aikin hajji, yana zuwa umra, yana azumin Ramadan, yana bayar da zakka idan Allah ya hore masa wannan, to ya zama mutumin da ake kyauta zaton duk daɗewa in ya mutu sai ya shiga aljanna insha Allah. Da aka ku gode wa Allah da ni'imar da ya muku ta musulunci. Kuma wannan annabawa gaba ɗaya abin da suka yi ta wa'azi, suka yi ta da'awa akai kenan. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu at-taghut. Allah yake kowace al'umma mun aiko mata da manzo yana cewa a bauta wa Allah, shine tauhidi, shine musulunci. Wajtanibu at-taghut, ku nisanci dagutu, bauta wa wani ba Allah ba, bauta wa itace dagut, bauta wa dutse dagut, bauta wa wata dagut, bauta wa rana dagut, bauta wa ruwa dagut, bauta wa nature dagut, bauta wa aljani dagut, bauta wa mutum dan uwanka dagut. Kullu ma ubida min dunillahi fa huwa radin. Duk abin da aka bautawa ba Allah ba, ya yadda aka bauta masa, wannan ya zama dagutu. Da haka ya ku yan uwana, ku bautawa Allah shi shi kadai, shine saƙon farko. Ba shirka, ba kayanta, ba hada Allah da wani wajen bauta. A yadda Allah shi kadai mai sama, shi kadai mai ƙasa, shi kadai mai kudu, shi kadai mai arewa, shi kadai yake da mutum da aljan, shi kadai yake da komai. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahalicin komai, kuma ya Allah shine wakili akan komai. Duk abin da ka gani na duniya na Allah ne tabaraka wa ta'ala, ba mamallakinsa. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, nasa ne abin da ke cikin sammai, Nasa ne abin da ke cikin ƙasa. Ba wanda ya mallaki wani abu a duniya in ba Allah ba. Duk wanda kaga ya riƙe wani abu, to aro ne. Duk wanda kaga ya mallaki wata ƙasa, sarauta ce ta duniya mai ƙarewa, ba mai tabbata ba, ba mai dawwama ba. Don haka wanda Allah da ya mallaki sama, ya mallaki ƙasa, ya mallaki ruwa, ya mallaki iska, ya mallaki rana, ya mallaki wata, ya mallaki ɗan adam, ya mallaki aljani, shi ya cancanta kai sallah don shi. Kar ka yadda a baka wani addini wanda ba wannan ba. Kar ka yadda a haɗa ka da wani ra'ayi wanda ba wannan ba. Idan ka yi haka, ka yi mutunci, ka saba Ubangiji, kuma ƙarshen ka za ka shiga wuta. Bayan wannan ni'ima, ya koyan uwana, inda za mu duba cikin baiwa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana, ba baiwar da ta wuce imani da musulunci. Baiwa na biyu shine aiko mana da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayin annabi, a matsayin ɗan aike, a matsayin rasul, jakada. Allah ya aiko shi, duk abin da annabi ya faɗa Allah ne ya turo shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya magana akan hawa, akan ra'ayi, akan son zuciya. Duk abin da annabi ya ce ku bari, daga Allah ne. Duk abin da manzo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi, daga Allah ne. Duk abin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, daga Allah ne. In huwa illa wahyun yuha, wahayi ne aka yi masa, aka turo shi ya aikata, mu yi koyi da shi. Allah ya ce laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko musu da manzo wanda yake daga cikinsu. Sai turo maka mutum mai halitta irin taka, bai turo maka dabba ba, bai turo maka aljani ba, bai turo maka mala'ika ba, don a samu mai haɗuwar fahimta, haɗuwar jiki, gamsuwa. In ɗan uwanka ne irinka mai halitta irin taka ya zo yana maka wa'azi, sai ka saurare shi. Amma in mala'ika ne ya fito, wataƙila sai ka guje shi. In aljani ne, wataƙila sai ka ji tsoronsa. In dabba ne, wataƙila sai ka rena ta. To amma sai Allah ya baka min anfusihim, daga cikin ku, yana karanta muku ayoyi na Alƙur'ani da alarammomi suke ta karanta mana, malamai suna fassarawa, yana tsarkake ku, yana koyar da ku Ƙur'ani da hikima da sunna tasa. Da kuna kan ɓata mabayyaniya, sai Allah ya muku baiwa da zuwa annabi. Ashe wajibi ne sallallahu alaihi wasallama mu so shi, mu ƙaunaci manzan Allah, mu girmama manzan Allah, mu mutunta manzan Allah, mu karɓi saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku duba yadda mutanen Madina suka yi wa annabi saboda ƙauna. Lokacin da ya hijira daga garin Makka zai koma garin Madina, kwanaki suka ɗauka suna jiran zuwansa. Sai su je su hau kan tsauni, su hau kan babban dutse, suna jiran su hango yaya ya fara tahowa, su gano raƙumin shi, su gano 'yan rakiyarsa. Kullum sai sun je sun hau suna jira su ga ya zo ko bai zo ba, saboda ƙauna. Da ya zo suka karɓe shi, suka yi ta jayayya, suka yi ta kokawa, suna riƙe masa taguwarsa. Kowa a cikin Madina yana cewa zo ni zan baka masauki, zo ni zan baka masauki. Manzo Allah yana cewa da'uha fa innaha ma'mura, ku ƙyale wannan taguwa, ku batta, Allah ne ya umarce ta inda za ta je duka. Taguwar nan bata tsaya ko ina ba, ta je ta durƙusa a inda masallacinsa yake a yanzu. Sai ce nan shine gidana, nan kuma shine masallacina. Filin waye wannan? Aka ce filin wasu yara ne marayu, Sahal da Suhail, ubansu ya rasu. Manzo Allah ce samiluna fi hayatikum hada, ku gaya mana nawa ne kuɗin wannan gona, Ku gaya mana nawa ne kuɗin wannan fili, za mu gina masallaci, za mu gina wurin da'awa. Shi ne asalin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wani cikin sahabbai ya ɗauki Annabi ya ajiye shi a gidan shi kafin a gina wa Annabi gida sallallahu alaihi wa sallama. Kai, manzo Allah ya ga gata, manzo Allah ya ga kulawa. Saboda me? Sun gan shi, sun ga abin da Allah ya ce su girmama, sun ga abin da Allah ya ce rabautansu yana tare da biyayya gare shi. Amma abu mamaki na ka koma tarihinsa a Makka, lokacin da ya je Ta'if wa'azi, ya zo Madina, an rungume shi, an karɓe shi, an girmama shi, an mutunta shi, an zubar da hawaye murnar ganinsa da jin daɗi. Amma da ya je Ta'if, da duwatsu suka tare shi, da jifa jifa, sai da suka same suka fasa masa kai, kansa ya fashe, yana zubar da jini. Masu riwaya suka ce jini ya yi ta zuba har sai da ya cika takalmin Annabi, kafansa, hoffinsa, sai da ya cika da jini. Amma wallahi da ya fito zai fita, ya juya ya ce, "Ya Ubangiji, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, ka gafarta wa mutane na, waɗannan mutanen da suka jefe ni ba su san ni ba ne. Yau gashi yau baya nan, muna ƙaunar shi. Ya Allah, muna son Annabi. Ya Allah, muna ƙaunar manzon Allah. Allah, ka shaida muna son bawan nan naka. Allah, ka shaida muna ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah, ka shaida muna biyayya ga sunnan shi. Kaga ifa waɗannan kuma sun yi karɓa. To mu dai musulmi, Allah ya gaya mana babbar baiwa tana kan soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma aiko mana da shi da Allah madaukin sarki yayi. Wannan ba karaman ni'ima ba ce a ce mutum ya rayu Annabi shine hotonsa, Annabi shine tabarau ɗinsa, Annabi shi yake dubawa, a ce abin da manzon Allah ya yi shi zai aikata. Wannan ya rabauta ƙwarai. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Kun gani? Farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya ce wannan shine fa alkhairi. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Bai dace ba ga mumini namiji, bai kamata ba ga ke mumina mace, idan Allah da manzon Allah suka yanke hukunci, suka kafa doka akan wani abu. Akwai wani ɗan adam da yake da wata daraja da kima irin wannan mutumin? Akwai wani mai matsayi da ɗaukaka irin shi? Kadu yaktatiluna ala wudu'ihi. Ruwan alwalan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar sa kashe junansu wajen ɗaukar ruwan manzon Allah su yi amfani da shi. Akwai ruwan da yake da wannan kiman? A'a, bai isa. Shi ne wanda in yana tafiya fa sai dai kaga hadiri yana masa inuwa. Yana tafiya girgije sai zo yana mai inuwa duk inda yake. Alaihi salatu wassalam. Idan yayi Allahu akbar ya kabbara sallah, kamar yadda yake ganin gabansa haka yake ganin bayan shi. Ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine annabin Isra'i, shine annabin Mi'raji, shine fa Allah ya kira shi, ya ɗauke shi, ya ce zo wajena zan baka saƙo. Kai, darajar wannan bawa ta kai, matsayin wannan bawan Allah ya kai. Yana gidan Ummu Hani a Makka, Allah ya yarda da ita.
Amin.
Jibrilu ya ce tashi, zo mu tafi. Ina za mu je? Allah ne ya ce a gaya maka ka zo, ana kiranka. Allahu akbar, babbar magana. Cikin dare bayan sallar isha'i, wata riwaya aka ce yana kishin gida a ɗakin Ka'aba, Kawai sai aka neme shi aka rasa. Jibrilu ya ce Allah ya ce in zo da wata buraka, wata dabba, ka zo ka hau mu tafi. Za mu luluka sai mun je inda Allah yake. Allah! Wannan in yana nuna maka wani abu, Allah yana ina? Yana sama. Tabaraka wa ta'ala, mulkinsa kuma yana ina? Yana ko ina. Shi yasa ya zo a hadisin nuzul, hadisi sahihi, manzo Allah ce yanzilu rabbuna ila sama'i dunya fi kulli laila. Ubangijinmu yana saukowa daga sama can inda yake, tabaraka wa ta'ala, saman sama, ƙarshen saman bakwai, akwai ruwa ne a mamaye a ƙarshen saman bakwai, ruwa ne ya mamaye ba wanda ya san iya yawan shi. A saman ruwan akwai kursiyu da al'arshin Ubangiji, gadon mulkin Allah, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. A saman al'arshin Allah ya daidaita, daidaiton da ya dace da shi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. A wani gurin Allah ce thumma stawa 'ala al-arshi fas'al bihi khabira. To yana saukowa zuwa wannan sama kullun dare, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, lokacin da ɗaya bisa ukun dare ya saura. Annabi yana cewa hal min da'in. Annabi ya ce Allah yana cewa akwai mai addu'a a wannan lokaci ƙarshen dare in amsa masa, fa astajiba la. Hal min sa'ilin fa u'tiya, akwai wanda yake roƙa in bashi. Hal min mustaghfirin fa aghfira la, akwai wanda yake neman gafara yake istighfari yau in yafe masa. Yace wa zalika fi kulli laila, duk dare sai Allah ya sauko yana kira. Wanda yake qiyamul laili ya dace, wanda yake tashi ƙarshen dare ya dace, saboda Allah yana kira suwa suke wannan malu shahid. Allah yana sama. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ayoyi na Alqur'ani sun tabbatar da Ubangiji ya daidaita akan al'arshinsa. Al'arshi kuma ina yake? A ko ina? A sama yake. Amma dan bid'a an tambaye shi Allah yana ina, sai ce Allah yana ko ina. Ba haka ba ne. Ba a ce Allah yana ko ina. Jahilci ne ka ce Allah ya ko ina. Allah yana sama, amma ilimin Allah yana ko ina. Ha, ko yaro ne fa aka ce ka je ka yi addu'a, me zai yi? Sai ga ya daga hannu haka. Ha, kurma in yazo zai rantsuwa, kurma sai haka, ha ha ha, kurma sai haka. Har ne yazo zai rantsuwa ya ce na rantse da mai sama, na rantse da Allah da yana sama. Yanzu arne ya yadda Allah yana sama, kai dan bid'a baka yadda Allah yana sama ba.
Allahu akbar.
Wannan jahilci ne. Allah ya ce da mala'ika Jibrilu taho mun da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ita wannan dabba buraka da annabi ya hauta, kun san ganinta da gudunta, babu abin da ya kai ta gudu. Aka ce iya ganin ƙarshen abin da ta gano, in ta ɗaga ƙafarta tana taka step ɗinta, takunta iya inda ta gani shine takunta na ɗaya, inda ta sake hangowa shine takunta na biyu. Yanzu ka sa tabarau ɗinka ka leƙa ka ga iya ƙarshen inda kake gani. To wai a ce wai step ɗinka, one step naka, taku ɗaya naka, in ka ɗaga ƙafarka ba za ta sauka ba sai inda ka je ƙarshe inda gani. Haka wannan dabba take, saboda bala'in sauri da gudu. Iska take bi tana tafiya. Ita annabi ya hau kanta sallallahu alaihi wa sallam. Suka fara biyawa ta Baitul Maqdis, suka yi sallah raka'a biyu. Allah ya nuna masa annabawa duka ya gansu. Duk wani annabi da ka sani sai da annabi ya ganshi a wannan masallaci. Ya zo ya zauna a sahu, sai aka ce da shi ka yi gaba, kai ne za ka yi limanci. Shine ma'anar imamun nabiyina, sayyidul mursalina wa imamul muttaqin, wa salla bil anbiya'i imama.
Aka haɗa mai annabawa nan su Annabi Dawuda, Annabi Suleiman, Annabi Haruna, Annabi Musa, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, annabi duk gaba ɗayansu.
Allahu akbar.
Ya wuce musu sallah, aka ce ga Muhammadu. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bawan Allah. Jibril ya ce to Allah ya ce ka zo mu tafi. Ya goya shi suka tafi sama ta ɗaya, suka ƙwanƙwasa suka nemi izini. Ashe sama tana da ƙofa. Duk saman nan da kuke gani wallahi akwai ƙofar Allah. Allah Allah Allah.
Allahu akbar.
Yanzu Allah da kansa ya yi sama, ya yi mata ƙofa, kai sai kai gidanka ba ƙofa? Wannan saman da kake gani tana da ƙofa, kuma ba abu da ake barin ta ba, rufe ta ake yi, a gargame take. Suka buga, mala'ikun da suke ciki suka ce waye? Dama haka shari'a ta ce, duk wanda ya zo ya kwankwasa ƙofa ba a gane waye ba, a ce waye. Kada a buɗe ƙofa in ba a gane waye ba, wannan shine shari'a. Waye? Ka ce ni ne Abdullahi.
Allahu akbar.
Wani Abdullahi? Ka ce na ho. Na ina? Ka ce na zango. Ka yi bayani ko da gidanka ne. In ba haka ba mugu zai shigo gidanka wata rana. Kuma jahilci ne mutum ya zo ana cewa waye, ya ce ni ne, ni ne. Wata rana an zo gidan manzon Allah ana gwangwasawa, yana waye?
Na'am.
Sai mai kwankwasa sai yana cewa ana, ana. Ya ce waye? Ya ce ana, ni ne, ni ne. Manzon Allah zan sai ɓaci. Ya ce ɗayan ku zai zo yana kwankwasa gidan mutane, ana tambayarsa ana cewa waye, ya ƙulu ana, ana, yana cewa ni ne, ni ne, ka faɗi sunanka. To manzo Allah ma da yaje da aka tambaya waye, sai Jibril ya ce ni ne Jibril. Kar ka manta fa shi ne shugaban mala'ikun gaba ɗaya, amma an tambaye shi waye, ya ce ni ne Jibril ko Jibra'il.
Allahu akbar.
Sai suka ce kai da waye? Sai ce ni da Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi.
Sai suka ce an aiko shi ne? Ka ji wannan tambayar fa. An aiko shi? Cewa aka yi zo? Allah. Jibril ya ce eh, Allah ne ya ce na kira shi ya zo. Malam duba matsayin annabi, duba darajar manzan Allah. An san da zuwansa a sama ta ɗaya, an san da zuwansa a sama ta biyu, an san da zuwansa a sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida. A'a, duk samman nan idan an je akwai annabawan da kuma Allah ke daɗa dawo masa da su, sai ya gansu a sama,
Allahu akbar.
ya ga mala'iku sai ya luluka da shi. Kun san faɗin sama tsakanin nan ka je wannan saman tafiyar shekara 500 ne. Jirgin sama da yake lulukawa wasa yake yi, ko ina bai je ba. Idan kana so ka je sama sai ka hau abin da ya fi komi gudu a duniya, sai ka yi shekara 500 kana tafiya, shine za ka isa ƙofar saman farko. Idan ka shiga saman farko za ka je sama ta biyu, sai ka yi tafiyan shekara 500. In ka shiga ta biyu kafin ka je ta uku, 500, 500, 500, 500, 500, 500.
Allahu akbar.
Wasu malamai suka ce kaurin saman kadai shekara 500, kaurin ginin.
Allahu akbar.
Kuma abun mamaki, wannan abun ka kasa ganewa, roba ne? A'a. Itace ne? A'a. Ƙasa ne? A'a. Iska ne? A'a. Tabo ne? A'a. Babu wani injiniya da ya isa ya gaya maka wannan saman mecece, kuma ga ta a tsaye, amma ba a isa a gaya maka da me aka yi ta ba. Allahu akbar. Manzo Allah haka ya ci gaba da tafiya sai da aka je saman bakwai. Daga nan mala'ika Jibril ya ce to ya Rasulallah, ni ma ɗin ɗan rakiyarka a nan zan tsaya, ka ci gaba kawai.
Allahu akbar.
Ya ce na tafi? Jibril ya ce je ka. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu as-saffun wa inna lanahnu al-musabbihun.
Allahu akbar.
Mu ma mala'iku kowane ɗaya da ka sani a cikin mu mala'iku ya Muhammadu yana da matsayinsa, yana da wurinsa da Allah ya sanar da shi, ya dakatar da shi.
Ban isa ba ni Jibrilu in tsallaka tako ne zuwa nan, ka wuce ka tafi kawai, sallallahu alaihi wa alihi sallama.
Allahu
Haka manzo Allah ya ci gaba da tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya a ƙarƙashin kulawa da mulkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace na tafi, na tafi, na tafi, sai da na je wani wuri kawai ba abin da nake jin irin ƙaran takardu da alƙaluma kawai.
Allahu
Kuyayyas kuyayyas, sai rubutu ake ta yi, rubutu rubutu, ana ɗan rubutu. A lokacin da ya yi magana da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi magana da Allah, amma bai ga Allah ba. Shine zancen da ya fi inganci. Abu Zar al-Ghifari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal ra'aita Allah ko kuma hal ra'aita rabbak?
Na'am.
Kaga Ubangiji? Sai manzo Allah ce da shi, nurun anna ara, haske ne, yaya zan iya ganin sa, hasken yayi yawa.
Allahu akbar.
Idan yanzu ko wannan fitilar da take gabana ba zan iya kura mata ido in ga abin da ke cikinta ba, saboda zai kashe min ido.
Tabbas.
Yace hasken Ubangiji, walillahi almasalul a'la, ya fi na komai. Yace ya zan iya ganin shi? Nana Aisha ta ce, man haddathakum anna Muhammadan qad ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allahi al-firya.
Allahu
Duk wanda ya ba ku labari cewa Muhammadu ya ga ubangijinsa, to ya yi wa Allah ƙarya. Annabi bai ga Allah ba, amma annabi ya yi magana da Allah. Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadu, na saƙo, ka karɓi sallah 50, ka sauka ƙasa, ka kai wa mutanenka, muna so su rinka yin sallah 50.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
A lokacin da annabi ya tafi, ba a fara yin sallah ta wajibi ɗin nan da kake gani khamsu salawat ba, babu ita. Manzo Allah ya godiya, ya gangaro ya taho. Mala'ika Jibril zai dawo da shi, shi bai yi magana ba.
Na'am.
To yayi magana, Allah ne ya riga ya bayar. Annabi Musa ya tsaye da shi, ya ce ya Rasulullah, ya Muhammad, ka je wajen Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce eh. Ya ce me ya ce ma? Ya ce ga abin da ya ce. Ya baka wani abu? Ya ce eh, ya bani. Me ya baka? Ya ce ya bani sallah. Annabi Musa ya ce sallah guda nawa? Annabi ya ce guda 50. Ya ce 50? 50? Manzo Allah ya ce eh. Annabi Musa ya ce da shi ta yi yawa, ka je ya rage maka. Allahu akbar. Annabi ya juya ya koma wajen Allah ya ce ya Ubangiji, muna neman alfarma a ɗan rage mana ita.
Na'am.
Da ba da annabi ya nemi ragi ba, sallah 50 kullum za mu rinka yi, kullum guda 50. Kuna da wanda yake son ku sama da wannan bawan Allah?
Babu.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim.
Allahu akbar.
Laqad ja'akum. Tausayin mu yake.
Allahu akbar.
Ya koma Allah ya rage masa wani ɓangare, ya dawo. Annabi Musa ya ce guda nawa aka rage? Ya ce 10.
Na'am.
Ya ce koma, ta yi yawa.
Allahu akbar.
Ka koma daɗa ragewa. Annabi ya daɗa komawa. Aka zaftari wani adadi, ya dawo. Annabi Musa ya ce dakata, nawa aka rage maka? Ya ce an rage kaza, saura kaza. Ya ce ta yi yawa, ta yi yawa, ka je ya rage. Annabi ya daɗa komawa. Da ya koma na ƙarshe shine Allah ya ce masa ga ta na mai da ita sallah ƙwaya 5, kar ka sake dawowa. Ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi dhallamin lil abid. Ba a canza zance a wajena a nan, ka gaya wa bayinka ni ba mai zaluntar bayi ba ne. Ka je ka gaya wa mutanenka, ka je ka gaya al'ummarka su je su yi sallah guda 5 kullum, kuma duk wanda ya sallah guda 5 ka ce za a bashi ladan sallah 50.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Ba shine nace duk wanda yake sallah ya dace ba. Yanzu salloli 5 ɗin ga da muka yi yau a wajen Allah a littafin musalla 50 ne muka yi. Idan ka yi asubahi a matsayin sallah guda 10 ne, in ka yi azahar a matsayin sallah guda 10 ne, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Shi sa wani ya ce duk wanda ka ga ya shiga wuta, wani malami ya ce to shakiyi ne, ba ƙaramin shakiyi ba. Da ya dawo wajen Annabi Musa ya ce da shi nawa aka maida maka? Sai Annabi Musa ya ce, annabi ya ce ta zama 5.
Annabi Musa ya ce, ya Muhammad, ka koma, Allah ya rage maka sallan nan, ta mai yawa. Ni fa sallah ɗaya aka bani na zuwa banu Isra'ila, ba su iya yin ta ba, gagara suka yi. Na gwada mutane na. Kuma ku gane wani abu, duk duniya bayan al'umma annabi Muhammadu a yawa ba wanda ta kai al'umma annabi Musa. Shi ke da mutane da yawa. Ya ce sallah ƙwaya ɗaya Allah ya bani. Waɗannan Yahudawan da suke jaraba mutane a duniya, sallah ɗaya a yini ɗaya sun gagara yi. Amma yau ka duba yadda suke fitinan mutane, suna kashe mutane a Falastin, Isra'ila kenan, suna yaƙar musulunci. Sallah ɗaya Annabi Musa ya karɓo musu sun gagara yi, sai fada da addinin Allah. Ka koma, Ubangiji ya rage. Sai manzo Allah ya ce kunya nake ji wallahi, ina jin kunya, ba zan iya koma ba. Kuma ya ce mun ma yubaddalu alqawlu ladayya, bari in tafi. To shine manzon Allah ya dawo da wannan sallah. Duk wannan labarin da ya faru malam, ina son shaida muku a wani yanki ne na dare, gutsire na dare aka yi shi. Kafin asubahi manzon Allah ya dawo garin Makka, ya shiga gida ya ƙarasa baccinsa. Da asubahi da aka yi sallah ya zo yake ba mutane labari, gashi gashi abin da ya faru. Allah ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
الله.
Allah tabaraka ta'ala ya ce mun yi tafiyar dare. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji da ya tafiyar dare da bawansa, dan dama an ce al-isra'u tafiyar dare ne, mi'raj kuma shine hawa sama. Ba kamar yadda suke wasu ke fasarawa wai isra'i hawa, mi'raji dawowa, a ba haka ba ne. Al-isra'u, al-isra shine tafiya da daddare, as-sayru fil layl, kuma da daddare ne aka yi a ɗan lokaci gajere, lailan. Kuma manzon Allah da zatinsa, ba da mafarki ba, da zatinsa, da karan kansa, da gangan jikinsa, da ruhinsa, da jasadinsa, bi ruhihi wa jasadihi ya je wannan Isra'i har zuwa Masjidul Aqsa, sannan kuma ya wuce ya je gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To mahallin shayin malam, da ya zo ya tara mutane ya musu bayani, kawai sai mutanen Makka suka ce lalle Muhammad ya ma rena mana hankali. Yanzu a daren jiya wai ya ce mana ya je Baitul Maqdis? A daren jiya bai ma kare ba, wai sai da ya hau sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta kaza, wai har ya je wajen Allah. Wai Muhammadu wai yau ya kawo wani abu wai sallah. Jama'a kun san ina aka yi wannan abu? A Makka ba. Makkan da muke yin biza yau muna zuwa umra, muna zuwa aikin hajji, muna zuwa sallah. Suka ƙaryata shi, suka ce ƙarya yake, wal iyazu billah. Suka ce sai mun gwada ka. Aka ce za mu kira 'yan kasuwanmu da suke zuwa ƙasar Sham, suke zuwa gari kaza, ka yi musu bayanin hanya daga nan Makka zuwa can, wace hanya ake bi, tunda ka ce ka je. To shi kuma manzo Allah ba hanya ya bi ba, ila ya bi buraka, ya bi sama ta luluka yu. To gashi kuma an ce sai yayi bayanin hanya. Dan ka gane manzon Allah dan gatan Allah ne. Sai ce ku zo za a yi bayanin. Aka taru, aka ce kai mana bayani daga nan idan za a je ƙasar Sham, za a je kaza, wace hanya ake bi? Wallahi malam, da annabi ya zauna ga su a gabansu suna kallon shi, sai Allah ya kawo masa majigi. Ka san majigi ko? Ya kawo masa hoton hanyar tun daga fita daga garin Makka. Ya ce idan kun tafi akwai hanyoyi kaza, za ka bi hanya kai ta tafiya sai ka je gari kaza, za ka kauce, akwai hanya biyu, ɗaya ta yi dama, ɗaya ta yi hagu, ta dama za ka bi. In ka je akwai ƙauye kaza, za ka canja, za ka yi kaza. In ka je akwai kaza. Suna na'am, suna na'am, suna na'am, suna na'am, sai da ya dira har masallacin nan na Baitul Maqdis. Suka ce kai, shi kuma fa ta sama ya tafi. Ka san me? Allah ne ya buɗe masa, ya nuna masa. To wallahi saman ma da sun san saman, sai ya musu bayanin me ke faruwa a saman daga nan zuwa saman bakwai, duk sai ya yi bayani.
Yanzu wannan jama'a bai isa ya nuna muku cewa wannan addinin gaskiya ba ne? Kuma yanzu wannan sallah da annabi ya karɓo ta ya sha wahala a kanta, ya kamata ka rinka sakaci da sallah? Ya kamata ka rinka wasa da sallah? Manzo Allah ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Alkawalin da ke tsakanina da mu da wanda ba su ba shine sallah. As-salatu imaduddin. Sallah ita ce tushe, ita ce ginshikin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din. Wanda ya tsaye da sallah ya tsaye da addini. Wanda baya sallah bai yi musulunci ba. Shi sa malamai suka ce wanda baya sallah ba musulmi ba ne. Wannan sallar da annabi ya karɓo ta aka ƙaryata shi, bayan ya gama bayani suka ce ba mu yarda da kai ba, kai matsafi ne, maƙaryaci.
Allahu akbar.
Suka ce wannan sihirun mustamir majnunun wasdujir. Suka ce mahaukaci ne, suka ce tsafi ya zo da shi. Kai, annabi ya gamu da damuwa, ya gamu da matsaloli, amma wannan bai sa ya daina wannan da'awa ba. Masu sallah suka kama sallah, wasu kuma suka daɗa kafircewa, suka ce ba za su yi sallah ba. Yau alhamdulillah, yau annabi shekara dubu da nawa yana kwance a rami, gashi ana sallah a garin Ho a ƙasar Ghana. In dalla hada ala shay fa inna ma yadullu ala sidqid din, sidqid din, gaskiyar addini, kuma cewa wannan babban rabo ne. Jama'a, cikin abin da manzon Allah ya zo mana da shi, ya zo da tausayi da jin kai. Manzon Allah annabi ne mai tausayi, har dabba annabi yana tausayinta, dabba. Manzon Allah ya hana azabtar da dabba. Mage, kuliya, manzon Allah ya yi bayani, wata ta shiga cikin wutar jahannama tsundum saboda dabba, mage, kuliya. Me kuke ce kuliya? Kyanwa. Akan kyanwa ta shiga wuta saboda ta ɗaure ta, bata bata abinci ba, bata batta ta je ta nemo abinci da kanta ba. To ina ga wanda zai samu dama ya bar dan adam ya kashe shi da yunwa. Manzo Allah ya hana a ɗora wa dabba kaya wanda ya fi ƙarfin shi. Annabi ya hana fiɗiyar dabba, a azabtar da ita. Wannan fa dabba, dabba annabi ya kula shi. To ina ga mutum musulmi, ina ga ɗan adam insaniya. Da haka yana cikin rahamar da manzon Allah ya zo mana shi sallallahu alaihi sallama. To yana da tausayi, ya ciyar da gajiyayyu, ya taimaka wa marayu. Ya ce ana wa kafilil yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai ɗaukan nauyin maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Ashe addinin ba sallah ne kaɗai ba, akwai taimako, akwai agazawa magaji, akwai suturta matsaraici, akwai tallafawa mayunwaci. Duk wanda yake taimakon maraya, da ni da shi kamar haka muke. Ka duba kusancin wannan yatsar manuniya da ta tsakiya, ka ataini fil janna. Ai shine ma'anan azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah ce duk wanda yake shugaba ne a cikin ku yayi suturtu, ya ƙi saurari talakansa, shi ma a kiyama Allah sai ya ƙi sauraron sa. Man ihtajaba, duk wanda ya sa hijabi tsakaninsa da mutane, an adatin nas wa khallatihim, shi ma Allah sai ya yi hijabi ya shiga tsakaninsa da shi. Kana so ka ga Allah, ba za ka gan shi ba, saboda manyan, wato ka rayu a duniya kana cikin manyan mutane, ka hana talaka ya ganka. Manzo Allah ya zo mana da sunna, ya ahlu sunna. Menene sunna? Imam al-Barbahari ya ce al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam. Musulunci gaba ɗaya shine sunna, sunnar gaba ɗaya ita ce musulunci. Akwai as-sunna al-kauniyya na baki, akwai as-sunna al-fi'liyya, akwai at-taqririyya, akwai abin da a baka ake faɗa. Kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa, kai koyi da annabi cikin abin da ya aikata. Sallar nan da ya karɓo mana, ya ce mu yi sallah kamar yadda muka ga yana yi.
Sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Kabbara mai kyau, karatun Qur'ani mai kyau, du'aul istiftahi mai kyau, ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, zaman tayya mai kyau, salati annabi mai kyau, sallama mai kyau. Ba wai mutum ya zo yana sallah Allahu akbar, kai kai kana da hankali kuwa? Sallan kake yi? Eh, mangarubi alai muna rali mangarubi. Wallahi ba Qur'ani karanta ba. Duk Qur'ani ba wani gairin mangarubi, kuma duk Qur'ani ba wani wala rali. A ghairil maghdubi alaihim wala dallin shine daidai. Ba mutum ya zo yana sallah ta gargajiya, an mai da sallah wasa, kowa yana sallah yadda ya ga dama, ba ya koyi kirki. Allahu akbar, haka ba, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, shi ma ba daidai ba ne. Sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, ba dai akbar ba, Allahu akbar. Wani kuma Allahu akbar, har da wani gana daga ina? Ba gargajiya a cikin addini malam. In baka je makaranta baka je ka koya. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Wallahi duk wanda ya sallah ba irin ta annabi ba, kar ya tsammanin Allah fa zai karɓa. Dan shi ne aka turo mana mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku dangane da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, da wanda yake neman fatan gamuwa da Allah lami lafiya da Allah da ranar tashin alkiyama. Ku bi annabi ku huta, ku saba masa ku sha wahala, ku sha azaba. Ya zo mana da sallah, ya zo mana da azumi, ya zo mana da sadaka, ya zo mana, ya zo mana, ya zo mana da alkhairi. Malam, hatta sutura annabi ya gaya mana yadda za mu sa sutura. Ya gaya mana suturar mata. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ku iyaye na mata. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa 'ya'yanka mata, ka gaya wa matan muminai, ku ne ku ba ku ba ne, da ku ake, ku saka hijabi. Yudnina alaihinna min jalabibihinna. Duk inda mace musulma take to tana saka hijabi kuma ta yi ƙasa ƙasa da shi. Maganan yawo ba dan kwali, hada gairin Islam, wannan ba addinin musulunci ba ne. Karki kuskura ki yawo ba dan kwali. Maganar fidda ƙirji a waje, a sa siket ana yawo ƙirji a bayyane, wannan ba musulunci ba ne, kuma ba shine suturan mace musulma ba. Maganar saka matsatsun kaya ana bayyana tsiraici, Allah baya son wannan. Annabi ya yi fada, ya ce matan da suke yawo ba su saka hijabi suna bayyana tsiraici, sun saka tsumma kamar ba su sa ba. Ya ce wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha. Manzo Allah yake cewa akwai mata, ya ce lam arahunna, ban gansu ba. A ƙarshen zamani za a yi su, ga kaya sun sa amma wallahi tsirara suke yawo. Allahu akbar. Ka ga mace ta saka tsumma amma komai nata ana gani. Irin wannan rayuwar kuke so ku yi? Kin san yaushe zaki mutu? Kina da alkawari ne ranar da zaki gamu da Allah. Kin san rayuwar kabari? Kin ga yadda ake binne mutum? Zaki yadda ki yawo kina bayyana tsiraicinki? Annabi ya ce ga kaya sun sa amma tsirara suke, ga fidda gashi, su karkata akan tsiya, su karkatar da wani. Annabi ya ce la yadkhulna aljanna.
An fidda gashi, ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, kamar tozon raƙumi ya karkace. Ana wasa da gashi, ana kwalliya da gashi, ana ƙaryar gashi. Baki da gashi, ki je ki sayo gashin doki ki saka zura ƙarya. Da kin haƙura da ɗan naki da Allah ya baki. Ya ce ba za su ga aljanna ba. Kai, irin waɗannan mata wallahi ko gan shi aljanna ba za su yi ba. Da ka ki shirya, matuƙar kin bar yarki tana fidda tsiraici. Ga hadisi an gaya miki, hadisin Muslim. Ki shirya, kina yawo a gari ba kya sa hijabi, ba kya lulluɓe jikinki. Ki sani Allah ne ya ce a sa hijabi. Kuma mace mai mutunci tana lulluɓe jikinta. Wa ya ce ayi? Ba miji ba ne. Wa ya ce ayi? Ba baba ba ne. Shari'atul Islam ne, shari'ar musulunci ne saka kaya mace ta rufe jikinta. Kasuwa za ki je, lulluɓe jikinki. Makaranta za ki je, lulluɓe jikinki. Gidan yini za ki je, lulluɓe jikinki. Ke da mijinki tsakaninki da shi ba kowa, cire hijabin, cire mayafin, cire kaza. Wannan Allah ya halatta masa, ya halatta miki. Da haka annabi ya zo mana da me? Da saka sutura ta ƙwarai. Wata yarinya wata rana wasu 'yan mata suka zo gidan Nana Aisha radiyallahu anha. Kawai sai Nana Aisha ta gansu alaihinna siyabun riqaq, sun sa wani kaya mai laushi mai taushi, kayan da bai kamata mace ta sa ba, yana bayyana jiki. Nana Aisha ta ce in kunna mu'minat, in dai har ku mu'minai ne ku waɗannan matan, to wannan kayan ba kayan mata mu'minai ba ne, ku je ku cire, kar ku rinka yawo tsirara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo mana da yin aure. Ayi aure ya ku mata, zaman titi, zaman gari, zaman shakiyanci, zaman kawalci, zaman karuwanci, zaman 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 ba aure, Allah bai yarda da shi ba. Abin da ya fi mace, ya fi wa mace mutunci, an ta kuna fi ƙari baiti zawjiha, ta zama tana tsakiyar gidan mijinta. Duk yangan da mace za ta yi, duk abin da mace za ta yi, burgewarki a shari'a a ganki kin yi aure, kina gidan mijinki, kina haƙuri. Amma ki zauna ba aure, ki fitini kanki, ki fitini mutane. A'a, Allah ya ce aure ku, a ba ku sadaki, ka a shigar da ku gida haka kawai. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aure abin da ya muku daɗi na mata, abin da hankalinku ya kwanta, abin da kai ra'ayi. Wannan ita ce ayar da ta ba wa namiji dama idan zai aure ya sakata, ya wala, ya darje, ya zaɓi wacce ta masa, saboda zaman auren nan na yau da gobe ne. Idan baka auri macen da hankalinka ya kwanta ba, to gaskiya ba za ka mata adalci ba. Shi yasa iyaye ku daina yi wa 'ya'yanku auren dole. Oh, ai ga 'yar gidan yayana, ga 'yar gidan addana, ga 'yar gidan kanwata, dole dan ubanka in baka aure ta ba sai na tsine maka albarka. A'a Alhaji, sai masa je ka duba ta, in ta maka za mu aura maka ita. In ya je ya ganta ya ce kai baba, za ka aure ta? Sai yaro ya ce ta baba, ka yi magana. Na ce to baba, to wallahi baya so, baya so. Ka ce ku rabu da yaron nan, amma ka je ka sa a ɗaura masa aure, ya shirya bai shirya ba, yana so baya so. To namiji in ya auri mace baya son ta, babu matar da take wulaƙanta a hannunsa wallahi irin wannan matar. Ku je ku tambayi matan da aka musu auren dole, baya sauraron ta, baya bata lokaci. Da haka Allah ya ce ku auri abin da ya muku. Ke ma mace kina da wannan yancin. Annabi ya ce kana miki tilas sai an tambaye ki, kina so? Eh. Ba kya so? Eh. Magana yau mutum tilas bata taso ba. Ki zaɓi wanda kike so, wanda hankalinki ya kwanta.
Wanda zai riƙe miki amana, wanda zai zama uban 'ya'yanki, wanda zai rufa miki asiri bayan iyayenki sun mutu, wanda zai kula da ke, ba wanda zai mai da ke ƙwallon mangwaro ba. Auren sha'awa, ya aure ki, ya cire duk wani abu mai kyau a jikinki, ya ƙarar da ke, ya tara miki 'ya'ya, daga baya kuma ya zo da ki bulala ya dake ki, ya kore ki, ce ya sallame ki. Ba irin wannan namijin ake aura ba. Namijin da zai zama takalmin kaza mutu ka raba, namijin da kana ganin ba zai sallame ka ba don tsufa, namijin da zai haƙuri da ke, shi za ki aura. Da haka iyaye na mata, aure shari'a ne, aure addini ne. Na faɗi wannan ne saboda yanzu zamani ya zo mana, an samu wasu fitsararru a cikin mata suna cewa su ba za su yi aure ba. Yanzu akwai ƙungiya ta 'yan lesbians, mace ta nemi 'yar uwarta mace, ƙungiyar mata 'yan maɗugo. Allah ya ganar da su, Allah ya shiryar da su. Mace ta nemi 'yar uwarta mace, duk abin da namiji yake yi wa mace ita ma za ta yi mata. Akwai gaba na roba, gaban namiji na roba da ake sai da shi a kanti yau. Su ƙi su yi aure na sunna, su je su kama bala'i da masifa wa junansu. Mace ta shiga mayafi ɗaya da ita da 'yar uwarta mace. Manzo Allah ce as-sihaqu zinan. Mace ta nemi 'yar uwarta mace, musahaka zina ne. Ba sai da namiji zaki kwanta ba, ko da 'yar uwarki mace kika je ta tattaba jikinki kika ji daɗi, kin yi zina. Manzo Allah ce al'ainu tazni wa zinaha an-nazaru wal yadu tazni wa zinaha al-batshu wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu. Farji yana gaskata haka ko ya ƙaryata. Da haka ashe annabi ya zo mana da alkhairi, ta nan muke ayayyafa. Aure aikin annabawa ne. Walaqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana li rasulin an ya'ti bi ayatin illa bi idnillah. Allah ya ce hakika mun aiko da manzanni kafin kai Muhammadu. Manzannin nan sallallahu alaihi wasallam da muka aiko su suna da mata. Duk annabawan da ake faɗa suna da mata, suna da zuriya, suna hayayyafa, sun yi aure. To me yasa yau wani zai zauna ba zai aure ba? Ko wata za ta ce ita tana da mai biya mata buƙata ba za ta yi aure ba? Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Yan uwana musulmi, rabautan mu ta kare akan biyayya ga annabi, akan duk alherin da ya zo mana. Haka duk abin da annabi ya hana mu to mu hannu. Ma atakum rasulu fa khudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa ku riƙe, abin da annabi ya hana ku ku hannu. Annabi ya koya mana ya za mu sha ruwa, hatta shan ruwa sai da ya koya mana. Kurba uku ake, ka kurba ka kurba, numfashi ya zo ka ajiye, ka kurba ka kurba, numfashi ya zo ka ajiye, ka sha uku. Cin abinci an gaya mana ya annabi yake cin abinci, da yatsun nan guda uku yake cin abinci. An gaya mana da wani hannu yake cin abinci, da hannun dama yake cin abinci. An gaya mana yaya sutura annabi yayi. Ibnul Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad duk ya kawo waɗannan bayanan. Hadiyuhu fi kaza, faslun fi hadiyi fi kaza, wa min sunnati kaza. Duk Ibnul Qayyim ba abin da bai kawo ba a rayuwar annabi a cikin littafin Zadul Ma'ad. Sutura annabi yana sa kaya, wa kana siyamuhu nisfu saqaihi. Ya musulmi, sutura annabi gaba ɗaya rabin ƙori yake sata, baya saka wando ya taka. Ya ku samari, masu taka wando suna aikata haramun, masu saka babbar riga tana jan ƙasa suna aikata haramun. Wannan kamanceceniya ne da mata. Haram ne mutum ya saka sutura irin na mata. La'ana Allahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wa la'ana Allahu almutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsine wa maza masu kamanceceniya da mata, haka kuma Allah ya tsine wa mata masu kamanceceniya da maza. Don haka saka kaya suna jan ƙasa sifar mata ne. Su ne aka ce yulqina, za su saki ainihin wato kayan su shibran ko zira'i ya ja ƙasa ba laifi ba ne. Amma namiji yana taka wando sabon Allah ne, namiji yana jan babbar riga ƙasa sabon Allah ne. Yaya kayan manzo Allah yake? Rabin ƙaurinsa sama da idan sawu. Idan har mutum zai sa wando ya tsawo to ya sa shi ya je ƙasa, amma kada ya wuce idan sawun shi. Manzo Allah ya ce ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fin nari. Duk kayan da yayi ƙasa da idan sawu na sutura to yana cikin wuta. Malamai suka ce ai sahibu fin nar, ma'abucin wannan yana cikin wuta. Manzo Allah ya koya mana sunna. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad yana da gemu, annabi yana tara gemu.
Annabi yana ajiye gemu. Oful liha warku shawarib, ku cika gemu, ku dandatsa gashin baki. Wanda yake katse gemu, yake cire gashin baki, yana kama ne da mace. Mace ce ba gemu, mace ce ba gashin baki. Don haka namiji an san shi da gemu, ya kula da shi, ya bar gemu, ya gyara shi, ya tsaftace shi, ya dandatse gashin baki. Sunna ce ta manzo Allah sallama. An gaya mana idan zai kwanta ta ɓangaren dama yake kwanciya, yana yin addu'a: bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Manzo Allah in ya tashi daga bacci yana yin addu'a, yana karanta Alqur'ani: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen ayoyin nan cikin Ali Imran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Bayan ya tashi a bacci yana yi. Idan ya tashi zai shiga masallaci yana addu'a, da kafar dama yake shiga. In zai fita a masallaci yana addu'a, da kafar hagu yake fita. In zai shiga banɗaki ya koya mana mu shiga da kafar hagu, in za mu fito mu dawo da kafar dama, ita za ta fara fita. Babu abin da manzon Allah bai koya mana ba sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya koya mana kyautata makoci. Duk wanda yake zaune da abokin zama, makocinka ka taimake shi, makocinka kar kai fada da shi, makocinka kar kai gaba da shi. Annabi ya ce ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithu. Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya akan kula da hakkin makoci, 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 har sai da na ji ina zaton kai makoci na ko bai zai gaje ni ba. Manzo Allah ya ce a taimakawa marayu. Duk wanda yake maraya ne, ba yi da uba, ubansa ya mutu yana yaro, a ciyar da shi, a taimaka masa. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Allah yayi umarni, annabi yayi bayani, ku taimaka wa Allah, ku taimaka wa addinin Allah. Allah ya ce ga kuna ha antum tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana cewa ku zo ku taimaki addinin Allah. Fa minkum man yabkhal, a cikin ku akwai mai rowa. Wa man yabkhal, wanda yayi wa Allah rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, yayi wa kansa rowa ne. Wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara, Allah shine mawadaci, ko kuma ku ne talakawa. Babu abin da annabi bai zo mana shi na alkhairi ba. Sahabbai suka ce wallahi duk abu na alheri annabi ya gaya mana. Tsuntsu in ya tashi a sama yana karkada fuffuke, ina akwai wani fa'ida da amfani, sai annabi ya ce wannan yana nufin kaza, wannan yana nufin kaza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ka sa mu zama Ahlus sunna, Allah ka sa mu zama masu bin sunna. Allahumma ahina ala sunna wa amitna ala sunna waj'alna min ahli sunna. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.